Yanzu wannan tax reform bill ɗin da ya zama kowa yana faɗin magana akan cewa akwai cutuwa a ciki, har da gwamnoni. Yanzu wani gwamna zuwa ya yi magana cewa wannan shine rigimar su da shugaban ƙasa, kaza kaza kaza. Dan Allah, shi ba sai a same shi na mutane sauƙi ba? Haka ne ko ba haka ba? Amma sai aka ga Daily Nigerian ta Hausa sai ta buga shi wannan gwamnan fa da ya gama yin bayani a gaban Malam Jingir, shi ma Jingir ya tashi nasa bayanin, ina jin kun gani a social media. To wannan gwamnan ya zo zai sai kwamfuta ta wani office, kamar yadda Daily Nigerian ta faɗa, wai kwamfuta guda shida a miliyan 400. Tsakani da Allah, kwamfuta shida fa a miliyan 400. In ka buga gurin shine kowace kwamfuta kuɗinta shine miliyan 66. Ina ji wannan kwamfuta, ina jin kila har lahira take leƙuwa. A in ba haka miliyan 66 ba. Sannan aka ware naira biliyan 1, kamar yadda Daily Nigerian ta ce, wai Guardian ce ta faɗi wannan, wai wannan za a sai wani fili da za a yi ɗan gine-ginen ofisoshi, naira biliyan 1. To abin da ya bani mamaki shine ofishin sakataren gwamnati na buƙatar janareto, wai shi janareton za a saye shi wai miliyan 170. To waɗannan kuma yanzu mai irin wannan budget ɗin shi zai zo ya ce ma kuma shugaban ƙasa ba daidai ba. Me bambancin su? Ba bambanci. Ai kai abun kunya ma ka fito kana caccakan shugaban ƙasa akan tax reform bill ko kuma janye subsidy. Kai me kai? Miliyan 400 mutane nawa za ta raya? To da haka ni shawarar da zan bayar ko nasiha da zan yi shine hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Manzala sai salama ya ce, kun san wanda za a yi taflisi a ranar alkiyama? Sahabbai suka ce, man la dirham lahu wala mata. Manzala ya ce, a wannan talaka ne. Wanda za a yi taflisi ranar alkiyama, mutum ne zai zo da sallah da azumi da zakka da duk wani ayyukan alkhairi, da za ka kalli ladansa kasan yayi qualifying ya shiga aljanna. Sai ya ci dukiyar wani, ya zagi wani, ya inci wani, ya saci dukiyar gwamnati kaza. To wannan ladan nasa ya zo a ringa biyan mutane da shi. Manzo sallama ya ce sai ladan nasa kuma ya kare ba a gama biyan mutane ba. Sauran mutanen da ba a gama biyan su ba, sai a mai sai a ringa ba su zunuban, a ringa ba shi zunuban su gwargwadon abin haƙƙin su. Manzo Allah ce da ya sai wayi gari bai da komai sai zunubi, sai a wurga shi wutar jahannama. To duka daga shugaban ƙasan da su irin wannan gwamnonin, muna musu nasiha da su ji tsoron Allah. Duniya ba matabbata ba ce. Dan ka zo duniya ka samu dama, ka yi abin da ka ga dama, to kuma za ka je ranar alkiyama kuma za ka ga sakamakon da shi ko ba shi kake so ba. Kuma wannan shine abin da ya jefa bala'i. Yanzu mutum yanzu sai ringa cewa ai yawan haihuwar mu ne ja mana. Mun kai China ne? Mun kai India ne? A'a, wannan zalunci shi ya ja mana. Yanzu Allah, ina za a samu kwamfutar miliyan 6, ba mata miliyan 66 ba? Kwamfuta ba miliyan 66. Kuma sannan kwamfuta ma kaddara akwai ta wannan kuɗin, mu larurar mu ce. Najeriya da ba a cin abinci a ƙoshi, duk mutanen da gansu irin da ɗan yanzu kana ganin mai tumbi a Najeriya ne? Babu, duk ya koma ƙasa. Kowa tumbinsa ya zama level. Kafin ga wani irin jibgiggen mutanen na akan titi nawa suke? Kana ganin mutane duk wandon su da rigar siya musu yawa. Yanzu ba ta kai ta kame ɗinka yadi 5, dole ya dawo yadi 4.5 ko yadi 4 dan ya dinga abin nan, saboda halin da aka sa mutane. Ka ji wannan gwamnan wai abin da zai yi kenan. Haka suke, da haka suke sace dukiyar mutane. Banda Najeriya Allah mata arziki, duk wanda ya samu dama da dukiyar Najeriya sai wanda Allah ya warhama sai sun sata. Kuma abin da ya fita kaici, ka gono da sunan addini yana zuwa ya karɓi abin 'yan siyasa, kuma ya zo yana kare ƙarya. Kaga mutum yana kare ƙarya. In kai mutum magana kamar nasiha ya faɗa da kai, kawai zai samu wata kyamararsa, shi dama ba karatu yake ba, zai iya karanta ya fassara ba. Kawai ɗan littafi zai tara guda biyar a nan, ya danna ma kyamara ya zazzage ka. In ka samu ya ce ai hassada kake, shi sa ke wannan maganar. Kuma a lokacin da yake cewa hassada kake, kila kai ka haddace Qur'ani, shi fa bai haddace ba.
Amma wai kai ne kake, kai da ka haddace Qur'ani, wai kai kake mai hasada, shi bai haddace ba. Kila kai karatun addini, kana da ɗaliban da suka kalle ka za su ce wannan malamin mu ne, shi bai da su. Kila kana da gidan zama, kana da mota, kana da aiki, kana da sana'a, shi bai da ko ɗaya, sai wannan yawon kwaram ɗin kawai. Ya kwaram nan gurin, ya kwaram nan gurin, a bashi kuɗi. To dan Allah, wannan al'umma ina za ta je? Kuma in kai mutum nasiha ya zage ka. Kuma dalilin da yasa ake yin nasiha abu biyu ne fa: ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Dan kawai ka samu uzuri a wajen Ubangiji cewa ka tunatar, dan wanda kake wa'azin shi kuma ya ji tsoron Allah. Wallahi wani abin in ana gaya ma ana yi, wallahi kare ba zai ci ba. Mutum bai karatun addini ba, da za ka tare shi a ɗaki ka ce dan Allah kai almajiri ne, kai ɗalibin ilimi ne, ya san shi ba ɗalibin ilimi ba ne. Dan ba abin da mutane suke fa'idantuwa da shi na ilimi, abin da kaɗai yake iya yi shine ya zo ya kare gwamnati ko ya kare ɗan siyasar da ke cikin gwamnati ko kuma ya zagi wanda ya mai wa'azi. Abin da zai iya yi kenan. Bayan wannan ba zai iya sa ko littafin ahalar ya karanta ba. Amma kuma yana ci da malanta kamar ba za a je lahira ba. Za a je lahira. Kai duk abin da ga dama a duniya, amma za a je lahira. Kuma idan nan ka yaudari al'umma, ba a yaudara Allah, ba a yaudara Allah. Za ka iya yaudarar al'umma su kasa gane ka, amma wallahi ba kai saka yaudara Allah ba. Kuma iya abin da kai da shi, inna ma hiya a'malukum awsiha lakum, faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Allah ta'ala ya tsare mu.